Musulman farko da suka musulunta sun fuskanci azabtarwa da tsangwama daga hannun Qurayshawa a garin Makka, wanda ba zai misaltu ba. Tun ana kiran mutane zuwa addinin Islama a ɓoye, har ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fito fili ya fara kiran jama'a da su yi imani da Allah ɗaya ne kuma shi kaɗai ne abin bauta, su ƙaurace gumakan da ake bauta a cikin ɗakin Ka'aba guda 360. An yi ta samun ɗaiɗaikun mutane, musamman talakawa da masu rauni, da suka yi ta kawo kansu zuwa addinin Musulunci. A dalilin hakan ne ma ya sa shugabanni da masu faɗa a ji na garin Makka suka fara ganin sabon addinin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a matsayin barazana ga tsarin zamantakewarsu da al'adunsu, wanda hakan ya sa suka ƙara uzura duk wani musulmi. Wata rana farin jakada ya je gaban ɗakin Ka'aba yana kira ga mutane da su yi watsi da bauta gumaka 360 da ke ɗakin Ka'aba a wancan lokacin, su kaɗaita Allah da bauta. Nan take suka kawo masa hari, wanda Haris ibn Abu Hala, ɗaya daga cikin 'ya'yan da uwar gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta haifa, wato Nana Khadija, kafin auren farin jakada. Ko da ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗauki, nan suka rufe shi da doka har suka kashe shi. Kusan hakan ma ya taɓa faruwa da Sayyidina Abubakar Sadiq, Allah ya ƙara masa yadda, inda ya je gaban Ka'aba ya shiga karanta ayoyin Alkur'ani mai girma, wanda nan take mutane suka yi ca a kansa, suka yi ta dukansa har sai da ya suma. Da ƙyar ƙabilar gidansu Sayyidina Abubakar Sadiq, Allah ya ƙara masa yadda, suka ƙwace shi. Masana tarihi sun bayyana cewa tun safe da Sayyidina Abubakar Sadiq ya suma har dare bai farfaɗo ba. Irin wannan musgunawa mutanen garin Makka suka yi ta wa duk wanda ya karɓi addinin Musulunci a wancan lokacin. Ba su bar kan yaro ko babba, hatta bayi sun sha wahala matuƙar gaske a hannun kafiran Makka. Shi kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an sha ci masa mutunci da yunƙurin hallaka shi. A wannan gabar zan ja birki na tsaya a littafin da nake karanta na tarihin farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ni Sadiqat Aisha Umar Mai Malari na rubuta. Ina muku fatan alkhairi a koda yaushe a kuma duk inda kuke a faɗin duniya.